A yau Alhamis ne ake sa ran wata babbar kotun tarayya a Kano za ta yanke hukunci kan halasci ko akasin haka na sabuwar dokar masarautun Kano ta shekarar 2024, wadda ta rushe sarakuna biyar na Kano da Rano da Ƙaraye da Gaya da kuma Bichi. A watan Mayun da ya gabata ne dai 'yan majalisar dokokin jihar ta Kano suka yi ƙudurin dokar, inda kuma ba tare da ɓata lokaci ba gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya sa mata hannu, wadda ta zama doka. Bisa dokar ne gwamnan ya rushe sarakunan biyar, ciki har da Alhaji Aminu Ado Bayero, ya kuma sake naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarki na 16, bayan da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe shi a shekarar 2020. To sai dai kuma a ranar 23 ga watan nan na Mayu ne ɗaya daga cikin masu naɗa sarkin Kano, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, mai sarautar sarkin dawaki babba, ya ƙalubalanci dokar a babbar kotun tarayya da ke Kano, inda ya nemi alƙalin da ya rushe dokar a matsayin haramtacciya. Kuma bayan sauraron ƙorafin mai ƙara, mai shari'a Abdullahi Liman ya ɗage ƙarar zuwa ranar Alhamis domin yanke hukunci kan buƙatar mai ƙara. Kimanin wata guda kenan dai ana zaman tankiya tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa a matsayin sarkin Kano na 15 a shekarar 2020 bayan tsige Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi a matsayin sarkin Kano na 16 bayan tumɓuke Alhaji Aminu Ado Bayeron. Tun dai wannan lokaci ne mutanen biyu da kowa ke ikirarin shine sarkin Kano suke gudanar da al'amuran sarauta daga gidaje biyu, yayin da Muhammadu Sanusi ke harkokin sarauta daga gidan Dabo, shi kuma Aminu Ado Bayero na yin nasa harkokin ne daga gidan sarki na Nasarawa, inda fadarsa take. Wannan zaman irin na 'yan marina dai ya janyo wa birnin Kano asarar gudanar da haye-hayen sallah da suka hada da hawan Daba da hawan Nasarawa da hawan Fanisau. Duk da dai Muhammadu Sanusi ya gudanar da hawan Idi. Gargaɗin rundunar 'yan sanda. A nata ɓangaren, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, a wata sanarwa da ta fitar, ta gargaɗi al'ummar jihar Kano da su guji abubuwan da ta ce ka iya janyo tarzoma kamar haka. Za ta ci gaba da sanya ido kan haramcin duk wani nau'in zanga-zanga ko jerin gwano ko taron jama'a da ya saba ƙa'ida, kuma za ta ɗauki mataki akan duk wanda aka kama da aiwatar da hakan ko kuma kitsa yin hakan. An baza dakarun tsaro a wurare muhimmai a birnin Kano. An gargaɗi duk wani wasu 'yan ƙungiyar sintiri da 'yan daba da su janye jikinsu daga baiwa kowane irin mutum kariya maimakon jami'an tsaro. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da jihar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.